Kotu a Kenya ta yanke hukuncin ɗaure Iraniyawa guda biyu a cikin kurkuku na tsawon rayuwarsu bayan samunsu da laifin kitsa ta'addanci. A Somalia, akalla mutane guda takwas ne suka mutu bayan harin motar bam da aka kai wa jerin gwanon motoci da ke ɗauke da jami'an ƙasar Qatar a Mogadishu. Mutum ɗaya ya mutu kuma wasu 10 wani abu sun ji ciwo a harin bam da aka kai wa sabon cocin Katolika da ke garin Arusha a ƙasar Tanzania. Cocin ɗarikar Orthodox a Ethiopia ya yi bikin Easter ta ciyar da mutane sama da 5,000 a birnin Addis Ababa. Afirka ta Kudu ta doke ƙasar New Zealand da ci 28-1 a wasan rugby a birnin Glasgow.